نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake bamu dama da zarafi na kasancewa a wannan fili namu, a wannan zaure namu na Mata na Gari. Kamar yadda muka sani, shiri ne da ke magana akan ainihin 'yanci da addinin Musulunci ya bai wa 'ya mace, sannan kuma ya gatanta ta, ya fitar da ita daga cikin ƙangi na wulaƙanci da ƙasƙanci da ta samu a gurin al'umman baya da kuma addinan baya. Idan za ku iya tunawa, a karatuttukanmu na baya mun ɗauko magana, mun yi magana doguwa, shimfiɗa mai doguwa dangane da abin da ya shafi yanayin mace akan addinai ko kuma a wurin wasu addinai da suke a baya, sannan kuma da yanayin mace a addinin Musulunci da yadda addinin Musulunci ya gatanta ta, wanda a ƙarshen bayani muka ce sai ku duba ku gani ina ne mace ta samu gata, ina ne mace ta samu 'yanci. To insha Allahu yau shirinmu zai canza akalar shi ne ya koma zuwa ga wasu ɗaukan wasu mata da ya kamata su zanto mana a ainihin role model, ko su zanto mana madubi, ko su zanto mana waɗanda za mu riƙa kallon su muna aikata irin abin da suka aikata ko kuma mu kwaikwaye su. Kamar yadda kuka sani dai, kullum har kullum bakon shirin namu shine Malam Ahmad Atik Awwal, wanda a yau ma yana tare da mu a wannan farfajiya don ci gaba da ɗora mana a inda muka tsaya. Malam, barka ka dai da zuwa wannan zaure namu.
To barka dai Malam Usman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A malam, kamar yadda muka yi ma masu kallon mu bayanin cewa yau shirin namu zai dan canja akala dangane da bayanin yanayin ya mace a addinai da suka gabata da kuma wannan, za mu dawo kan maganar wasu mata da addinin Musulunci ya gwada mana cewa manya ne, suna da matsayi wanda kuma ya kamata a ce mata su riƙa kallon su a matsaunin madubi ko su zanto su ne abin koyinsu. Ban sani ba malam, wa'anne ne ka taskance mana wanda za mu iya mai da su su zanto misali, ko da don ba za mu iya karaɗe duka ba, amma kuma waɗanda ka taskance mana wanda za mu iya ɗaukan su a ainihin misali ko kuma abin koyi.
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina sake jaddada maraba lale da 'yan uwa masu kallo da sauraron mu a cikin wannan shiri mai albarka na Mata na Gari. A alhaƙiƙa a wannan gaba da za mu shiga a cikin wannan shiri ta wato magana ko kuma bijiro da tarihin wasu mata waɗanda suke a manya, masu daraja, masu martaba, masu kima, waɗanda suka cancanci su zama abin koyi ga 'yan uwanmu mata har ma maza baki ɗaya.
Sosai kuwa.
Lalle a daidai irin wannan lokaci zan iya cewa wannan maudu'i ya zo a lokacin da ya dace, Malam Usman.
Sosai.
Saboda in ka lura za ka ga cewa muna cikin wani irin lokaci da musamman matasa suka ruɗu da wasu mutane waɗanda suka ɗauke su a matsayin ababen koyi a rayuwarsu. Wasu za ka samu abin takaici, in samari ne maza sun ɗauki wasu a mashahuran 'yan ƙwallo ko wasu mashahuran mawaƙa ko wasu mashahuran 'yan wasan kwaikwayo na fina-finai da sauransu a matsayin abin koyi.
Sosai su ne abin sosai Sosai.
Har wato ya zama ba abin da yake tashi yanzu a tsakanin matasa a sama da irin harka abin da ya shafi Shuhura, wato celebrity kenan da ake yayi.
Mm. Mm. Sosai.
Za ka samu kowane matashi burin shi a ce shi ma ya zama celebrity, ya zama wani mashahuri, an san shi a duniya.
Ya zama wani celebrity, eh. Wani abun da wani mashahuri dai an san shi a duniya. Mm.
So alhaƙiƙa a matsayinka na musulmi, ya kai matashi ɗan uwana, ya ki matashi yar uwata, ya kamata a ce ka sani akwai asalin mutane waɗanda addinin musulunci ya gwada mana cewa su ne asalin, in ana maganar celebrity, to su ne asalin celebrity na gaskiya waɗanda suka samu matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Wanda ya kamata ka yi koyi da su sosai, su ne wayannan asalin celebrities. Mm. Sosai kuwa.
Domin duk wani celebrity da mutum zai zama, duk wata shuhura da mutum zai samu a duniyan nan, shuhura irin ta duniya, to ba komi ba ce ranar tashin alkiyama idan ya zama ba shi da kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. To ai bal ma malam, abin ban katse ka ba, yawancin celebrities da muke ganin su a duniya yanzu to fa sun yi hannun riga da Allah subhanahu wa ta'ala.
Yawwa, sun yi hannun riga da Allah. Zaka samu ma da yawansu ma ba su ma yi imani da Allah ba. Yawancinsu zaka samu kafiri ne masu shirka da Allah, amma abin takaici zaka samu matasanmu sun ɗauke su a matsayin abin koyi.
Sosai kuwa. Sosai, sosai kuwa. Mm.
So da haka muka so mu zaɓi wasu mata waɗanda Allah ta'ala ya ɗaga darajar su domin mu bujiro da rayuwarsu, saboda mu ji irin abin da yake tattare da rayuwarsu na kyakkyawan abin koyi, saboda su zame mana madubi a rayuwarmu, kamar yadda ka faɗa, su zama mana role models waɗanda su ne ya kamata a ce mun zama muna koyi da su.
Mm. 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 Muna koyi da su, muna kallon irin yadda suka yi rayuwarsu.
La'alla matashiyar da za mu fara da ita a shirinmu na yau shine wani hadithi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito daga Abu Musa al-Ash'ari.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yake cewa kamula minar rijali kathir.
Mhm.
Manzo Allah yake cewa mata maza da yawa sun samu kamala, sun samu daraja da ɗaukaka.
Mm.
Yace walam yakmul minan nisa'i illa Maryam bintu Imran wa Khadijatu bintu Khuwailid.
Mm. Bintu Imran. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce wa fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadli tharidi ala sa'iri ta'am.
Ka fadli tharid ala sa'iri ta'am. Mm.
Manzo Allah sallam yake cewa maza da yawa sun kai wani matsayi na kamala ta fuskar falala da hankali da kuma ɗaukaka da martaba, amma waɗanda suka samu irin wannan martaba da ɗaukaka a cikin mata ba su da yawa.
Mm. Mm.
Sai ya ambaci wasu daga cikin irin waɗannan mata da suka sami irin wannan daraja da ɗaukaka. Daga cikinsu manzo Allah sallam ya ambaci Maryam binti Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam kenan, da kuma matar shi na Khadija ummul mu'minin radiyallahu anha.
Sallallahu alaihi wasallam. Bintu Imran. Mahaifiyar Annabi Isa, na'am. Mm. Amin.
Sai manzo Allah sallam yake cewa falalar Aisha ummul mu'minin akan sauran mata tamkar falalar atharid ne akan sauran abinci.
Mm. Mm.
Atharid wani nau'i ne na abinci da Larabawa suke yi, wanda ake wato na biredi ne ake zuba mishi romo na nama ake ci a haɗe da shi.
Mm. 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 Mhm.
So wannan nau'i ne na abinci mai daraja a wurin Larabawa.
Masha Allah. Eh. Mm. To kenan a gurin Hausawa kamar wani abinci kenan za mu ci.
So to ai abincin Hausa yana da yawa, Malam Usman. Su Larabawa abinciccikan su kamar ba su da yawa sosai, saboda su garin su ba gari bane
Ba su da yawa gaskiya. Kuma ba za ka iya cewa ga wani abinci na Bahaushe wanda ya fi shi ne in sosai.
yawa wanda guda ɗaya za a ce shine yafi kowa. Daga cikin dai abinci da Hausawa Bahaushe suke yake so shine tuwo ko kuma tuwo dama ai suna ya tara ai, Malam Usman.
Eh to amma kuma baya cikin yawwa to sosai kuwa.
Yawa, tunda tuwo kala kala ne, tuwo wani tuwon wani gidan ya fi farfesun wani gidan ai, ko ba haka bane?
Sosai kuwa, sosai kuwa.
So da haka dai a cikin wannan hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara zuwa ga wasu mata guda uku.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ta farko daga ciki ita ce Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa.
Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam.
Ta biyu daga ciki ita ce Nana Khadija radiyallahu anha.
Khadija bintu Khuwailid, Aisha.
Ta uku ita ce Ummul Mu'minin Aisha. A wata riwayar ta wannan hadisin, kamar yadda ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad da wasu littattafai na hadisi, manzon Allah sallallahu yake cewa kamula minar rijali kathir wa lam yakmul minan nisa'i illa arba.
Mm. Na'am. Okay. Ya ƙididdiya ambata guda huɗu.
Sai ya ambaci a Maryam bintu Imran da kuma Asiya bintu Muzahim, matar Fir'auna kenan, sai kuma Khadija bintu Khuwailid, sai kuma Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mm. Na'am. Matar Fir'aun. Mm. Na'am. Bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da haka a taƙaice waɗannan mata kusan guda huɗu ko biyar su ne za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya domin mu bijiro da tarihinsu da kuma wasu ɓangarori na abin koyi a cikin rayuwarsu, domin su zama mana madubi da mu da 'yan uwanmu mata a rayuwarmu baki ɗaya.
Mm. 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 Ma'ana Asiya, ma'ana Maryam bintu Imran da Asiya bintu Mazahim da Khadija bintu Khuwailid da kuma ainihin Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Aisha bintu Abi Bakar ummul mu'minin.
Da haka ta farko da za mu fara da ita. Na'am. Fatima, na'am, da Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha.
Na'am.
Na'am. Malamai suka ce la'alla daga cikin dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi ya ambaci waɗannan mata, so da dukkan su in muka kalle su za mu ga suna da alaka da annabawan Allah.
Na'am. Na'am.
Ta farko Maryam bintu Imran, mahaifiyar Annabi Isa alayhi salam, ta ita ce ta haife shi kuma ita ce ta raine shi.
Alaihi salam. Ta rene shi.
Sannan kuma baya ga haka Allah ta'ala ya bata wata karama wadda bai taɓa ba wata 'ya mace ba.
Sosai.
Ita ce Allah ta'ala ya azurta ta da ɗa ba tare da miji ba.
Ba tare da miji ba sosai.
Kaga wannan wata falala ce ta musamman.
Mm.
Don haka ɗanta annabi ne, sannan kuma Allah ta'ala ya bata wannan karama mai girma, ta reni annabi a matsayin ɗanta.
Mm. Sosai. Mm.
Sannan in ka kalli Asiya bintu Muzahim, matar Fir'auna, ita ma za ka ga ta reni annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam, wanda ita ce sanadiyyar samun tsirar shi daga ainihin wato zaluncin Fir'auna da ya kasance yana yi na halaka 'ya'ya maza a zamanin shi.
Mm. Mm. Sosai, sosai, sosai. A wurinta ya tashi. Mm. Sosai kuwa. Mm.
Ita ce ta karɓe shi, ta raine shi, ta riƙe shi a matsayin ɗa har ya girma ya zama annabin Allah.
Mm.
Haka ita ma Khadija bintu Khuwailid, duk da ita bata haifi annabi ba kuma bata raini annabi ba a matsayin ɗa, amma dai mijinta annabin Allah ne, kuma ita ce ta ba shi gudunmawa tun a karan farko lokacin da yake buƙatar taimako.
Mm. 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 A lokacin da yake da buƙata. Mm.
Haka ita ma Ummul Mu'minina Aisha, za mu ga cewa ita ma matar Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam, bal 'yar gaban goshin shi ma, wacce ita ce kusan macen da ya fi so cikin matan shi.
Sosai, sosai. Mm. Sosai, sosai, sosai. Sosai. Mm.
Mace ce ita ma da ta samu daraja da falala mai tarin yawa.
Mm.
Haka ita ma Fatima bintu Muhammad ɗiya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ta kasance ta shahara da ƙarfin imani da biyayya ga mahaifinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Ta dalilin haka ta samu wannan ɗaukaka da wannan daraja da ta samu a wurin Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Lalle dai kamar yadda ka faɗa malam, dukka wa'annan matan da ka faɗa suna da alaƙa da annabawa.
Ƙwarai da gaske, sosai kuwa.
Duk suna da alaƙa da annabawa. Na
So da kai tsaye Malam Usman, bari mu fara da Maryam bintu Imran.
Bintu Imran. Na mahaifiyar Annabi Isa kenan.
Na'am, Maryam bintu Imran mace ce da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga darajarta, ya ba ta wata karama wadda a tarihin duniya ba a taɓa samun irin wannan karamar ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya azurta ta da ɗa ba tare da miji ba,
Mm.
kuma mace ce da tun tasowarta ta tashi cikin ibada, ta tashi cikin bautar Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Ne. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin yadda haihuwarta ta kasance da yadda kuma ta taso a cikin Alkur'ani mai girma.
Mm.
A cikin surata Ali Imran Allah ta'ala yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'din wallahu sami'un alim.
Na'am. Mm. Wa ala Ibrahim wa ala Imran. Mm. Wallahu sami'un alim. Mm.
Sai Allah ta'ala ya ce idh qalat imra'atu Imran rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran
Mm. Fataqabbal minni innaka antas sami'ul alim.
fataqabbal minni innaka antas samiul alim.
Mm.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan وكفلها لا فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى فتقبلها ربها بقبول حسن وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا.
Mm. Mm. أيوه. فلما وضعتها قالت إني وضعتها أنثى. Mm. وإني سميتها مريم من الشيطان الرجيم. وأنبتها نباتا حسنا. Zakariya. Kaga wayannan ayoyi kamar sun yi magana ne akan haihuwar
هزوا ƙarshen ayoyi. Ƙwarai da gaske, haihuwarta da tasowarta. A cikin waɗannan ayoyi Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labarin cewa lallai inna Allah astafa Adam wa Nuhan.
Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran.
Allah ta'ala ya zaɓi annabi Adam da kuma annabi Nuh alaihi salam da kuma iyalin ko kuma zuri'ar annabi Ibrahim da kuma Ala Imran wanda shine mahaifin Maryam.
Mm. Annabi Ibrahim. Mm. Mm. Na'am.
Alal alamin, Allah ta'ala ya zaɓe su ya fifita su akan ainihin sauran talikai.
Na'am.
Zurriyatan ba'dhuha min ba'dhin wallahu samiun alim. Wannan wato zuri'a ce da ta riƙa gadan sashi, suka riƙa hayayyafa, suka riƙa tafiya akan ayyuka na alkhairi.
Mm. Mm. Na'am.
A cikin wannan aya Allah ta'ala yana mana ishara zuwa ga wani abu mai muhimmanci da ya kamata mu tambihi akan shi, shine Allah ta'ala yakan zaɓi wasu daga cikin mutane, daga cikin bayan shi, ya fifita su da wata daraja da wani matsayi.
Mm. Mm. Ya fifita su da wani abu. Sosai.
Wannan wani zaɓi ne na Allah subhanahu ta'ala, wata hikima ce tashi, domin Allah ta'ala shi yake halittan abin da ya so kuma ya zaɓi abin da ya so cikin halittar shi ya fifita shi.
Subhanahu wa ta'ala. Sosai. Sosai. Mm. Mm.
Allah ta'ala ya ce wallahu yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar.
Wannan haka ne. Wa yakhtar.
Allah ta'ala shi yake halittan abin da ya so kuma yake zaɓa daga cikin wannan halittar tashi.
Mm. Ya zaɓi kuma abin da yake so. Sosai kuwa.
Ma kana lahumul khiyara, mutane ba su da zaɓi a cikin halittar Allah sai abin da suka gani.
Mm. Sosai kuwa.
Allah ta'ala shine fa'alul lima yurid, yana yin abin da ya so a lokacin da ya so.
Sosai, sosai.
Shi yasa Allah ta'ala a cikin mutane yakan zaɓi wanda ya so ya fifita su akan sauran mutane, kamar yadda ya zaɓi annabawa da manzanni.
Mm. Mm.
Allah ta'ala a cikin wurare ya zaɓi garin Makka da garin Madina, ya fifita su akan sauran garuruwa, da Baitul Maqdis ya ba su falala akan sauran garuruwa.
Ai malam. Mm. Sosai. Mm. Mm.
A cikin kwanaki Da watanni, Allah ta'ala ya zaɓi watan Ramadana ya fifita shi akan sauran watanni, ya zaɓi ranar Juma'a cikin kwanaki ya fifita ta akan sauran ranaku, ya zaɓi daren Lailatul Qadari a cikin sauran darare ya fifita shi akan sauran darare, ya zaɓi ɗakin Ka'aba akan sauran wurare ya fifita shi.
Sosai. Sosai. Mm. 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 Sauran darare, na'am. Eh. Mm.
Da haka Allah ta'ala yana zaɓen abin da ya so cikin bayan shi, cikin halittun shi, kuma babu mai tambayin shi dan me ya haka.
Mm. Eh. Sosai sosai.
Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha.
Yu'tihi man
Wannan wata falala ce ta Allah subhanahu wata'ala.
Ai abin da na so in ce ma malam, idan da Allah subhanahu wa ta'ala ya bar zaɓin ga mutane ne, da idan ya shiga gida ɗaya ko kuma ya shiga gurin hannun wa'yansu, to ba zai sake fita daga wurin ba.
Na'am, gaskiya ne, ƙwarai da gaske, gaskiya ne,
Sai dai ta tafiya a wurinsu saboda son kai da kuma wannan. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala in ya zaɓi wa'annan ya ba su, sai ya zaɓi wa'yansu ma ya ba su.
gaskiya ne, ƙwarai da gaske.
Adalci na Allah subhanahu wa ta'ala.
So da haka wannan gida na Ali Imran gida ne da Allah ta'ala ya karrama su ta hanyar zaɓar ɗiyarsu Sayyida Maryam, ya fifita ta, ya bata wannan daraja ta musamman.
Mm. Mm. Na'am.
Domin mahaifinta Imran yana daga cikin wato mutane da suka shahara da bautar Allah subhanahu wata'ala a zamanin shi, mutum ne salihin bawa, mutum ne mutumin kirki ƙwarai da gaske.
Allah sarki. Mm. Ma'ana ta fito daga gida dai na mutanen kamilallun mutane.
Ta fito da mutane wato na ƙwarai.
Mm.
Haka ita ma mahaifiyarta ita ma mutu ne kirki ce, baiwa Allah saliha.
Mm. Mm.
Shi yasa malaman tarihi suke cewa, ko malaman tafsiri suke cewa, mahaifiyar Maryam ta kasance ba ta da ɗa.
Mm. Na'am.
Allah ta'ala bai azurta ta da haihuwa ba. Wataran tana cikin tafiya sai ta ga wani tsuntsu yana ciyar da abin nan, da ɗan tsakon shi, yana ba shi abinci.
Da eh eh. Mm.
Sai sha'awar ɗa da haihuwa ya kama ta.
Allah sarki.
Malamai suka ce daga nan sai ta yi addu'a, kuma ta yi alwashin cewa idan Allah ta'ala ya azurta ta da haihuwa, za ta wato sanya wannan ɗan ya zama mai hidima ga masallaci, ga Baitul Maqdis, masallacin Qudus kenan.
Mm. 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 Allah sarki. Mm. Haka.
Za ta sanya shi ya zama yana hidimta wa masallaci, yana bauta kuma a masallaci. Shine Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani a cikin wannan sura, ya ce idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni.
Mm. Rabbi inni nadartu laka ma fi batni muharrar.
Ita wato mata Imran kenan, mahaifiyar Sayyida Maryam, ta ce ya Ubangiji, na yi alwashi akan abin da yake ciki na, a lokacin da Allah ta'ala ya azurta ta da samun ciki kenan, cewa za ta sanya shi ya zama muharraran.
Mm. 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 Da samun ciki na. Mm.
Muharraran ma'ana za ta sanya shi kamar wani hubusi ga masallaci, ya zama mai hidima ga masallaci.
Mm. Ma'ana ya ta hidimta wa masallaci kawai. Mm.
Kuma ta roƙi Allah, ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mata wannan alwashi, ya karɓa mata kuma wannan addu'a da ta yi.
Mm. Wannan da ta yi.
Sai Allah ta'ala ya ba mu labari, yake cewa falamma wada'atha, bayan ta haifi abin da yake cikinta, qalat rabbi inni wada'tuha untha, sai ta ce ya Ubangiji, gashi ya mace na haifa, domin ita ta yi burin a ce Allah ya bata ɗa namiji ne.
Falamma wada'atha. Mm. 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 Ɗa namiji, eh.
Allah ta'ala ya ce wallahu a'lamu bima wada'at, Allah ya fi ta sanin abin da ta haifa, domin shi ya kaddara haihuwar, shi ya bata.
Mm. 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 Lalle kuwa. Sosai kuwa. Mm.
Sai take cewa walaysa dhakaru kal untha, wato ɗa namiji ba kamar ya mace yake ba wurin ƙoƙari da wurin hidima, domin mace ita tana da rauni.
Mm. Allah sarki. Mm. Eh sosai, ita a tunaninta tunda ta ba da shi ya zanto hidima ga masallaci, kamar ɗa namiji zai fi iya tsayawa ya yi wannan aikin fiye da ya mace.
Yawwa, don haka zai fi ƙwarai da gaske. To a malamai suka ce wannan magana ta kamar tana yi ne, kamar tana ba wa Allah ta'ala uzuri cewa namiji ta so ta haifa domin yin hidimar yadda ya kamata ga masallaci.
Mm. Mm. Mm.
Shine take cewa laysa dhakaru kal untha, gashi kuma mace ta haifa, kuma mace ba kamar namiji take ba wurin karsashi da kuzari wurin a wannan hidima.
Mm. Mm. Sosai, sosai.
Sai Allah ta'ala ya ce
Mm. Sai ta raɗa mata suna dai kamar yadda ya zo a jerin ayan.
yawa sai ta ce wa inni sammaituha Maryam, ko wa inni sammaituha Maryam, ta ce ya Ubangiji, kuma na sanya mu wannan diya suna Maryam.
Mm. Mm. Suna Maryam. Mm.
Ta zaɓa mata suna mai kyau.
Mm. Na'am.
Wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim.
Mm.
Sannan kuma take cewa lalle ya Allah, ina nema mata tsari da ita da zuri'arta daga shaiɗan wanda yake abin jefewa la'anan ne.
Mm. Mm.
Kaga a nan muhimmancin addu'a ta gari kenan ga 'ya'ya.
Sosai.
Kaga tun lokacin da ta haife ta tana jaririya take mata addu'a cewa Allah ta'ala ya tsare ta daga ainihin a shaiɗan.
Take mata addu'a. Sosai.
Kuma Allah ta'ala ya karɓa mata wannan addu'a kamar yadda za mu ji a gaba, domin ya zo a hadisi cewa babu wani abin haihuwa da za a haifa face shaiɗan ya zungure shi a lokacin da ake haifan shi, fa yastahillu sarihan, sai jariri fito yana ihu yana kuka.
Sosai. Mhm. Ihu. Mm.
Domin shaiɗan ne yake zungurin shi a wannan lokaci. Duk yaro in aka haife shi yana fitowa daga ciki zaka ji ya tsallara ihu yana kuka. Manzo Allah sallallahu ya ce to shaiɗan ne yake zunguran shi sai ya fara kuka.
Ayya.
Manzo Allah ya ce sai dai Maryam binti Imran ibnaha, Maryam da ɗanta Annabi Isa su kaɗai ne Allah ta'ala ya tsare su, Allah ya tsare su ya katange su daga shaiɗan, bai samu wannan damar zunguran tasu ba.
Bintu Imran. Sukar shaiɗan Allah ya katangaice. Na'am.
Sai Allah ta'ala ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin.
Rabbuha biqabulin hasanin.
Sai Allah ta'ala ya amsa ma mahaifiyarta wannan addu'a da ta yi, sai ya ainihin wato shiryar da ita kuma ya raya ta kyakkyawar rayuwa.
Na'am.
Shine ambataha nabatan hasanan, ya raya ta kyakkyawar rayuwa, ta tashi ta zama mutuniyar kirki baiwa Allah saliha.
Nabatan hasanan.
Haka Maryam alaihi salam ta tashi ta kasance wato matashiya wadda take saliha, wadda ba a santa da wasu munanan ɗabi'u ba ko halaye marasa kyau.
Ta kasance, na'am.
Don haka Sayyida Maryam ta taso cikin wato halaye na gari, ta taso cikin ibada da bautar Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana a cikin wannan aya cewa Allah ta'ala ya raya ta kyakkyawar rayuwa.
Na'am. Kyakkyawar rayuwa.
Wa kafalaha Zakariya.
Zakariya.
Daga cikin kuma a kyakkyawar tarbiyya da ta samu shine mahaifiyarta da ta tashi a miƙa ta domin hidima ga masallaci kamar yadda ta yi alkawari, ta cika wannan alwashi da ta yi ma Allah subhanahu wa ta'ala, ta kai ta masallaci domin ta zama mai hidimta wa masallaci.
Ma'ana Na'am.
A lokacin da ta kai ta, sai wato mutanen da suke bauta a masallacin suka zo suna rigegeniya wurin ainihin karɓanta a matsayin kowa yana so shine zai riƙa kula da ita.
Na'am. Waye zai riƙe ta?
To a lokacin sai suka ce abin da ya kamata shine a yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a, duk wanda ya zama shine ya abin nan ya dace da wannan ƙuri'a to shine zai karɓe ta, shine zai riƙa kula da ita.
Ayyuhum yakfulu Maryam.
Shine Allah ta'ala ya ba mu labari yake cewa da manzon shi ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun.
Idh yulquna ayyuhum yakfulu idh yahtasimun.
Baka kasance a tare da su ba lokacin da suke wato jefa alƙalman su domin su yi ƙuri'a akan waye zai kafalci ko kuma zai raini a Sayyida Maryam alaiha salam ba.
Na'am.
Kuma baka kasance a tare da su ba lokacin da suke ta ja'in ja da jayayya akan kowa yana so shine zai karɓi Sayyida Maryam.
Jayayya da husuma. Na'am.
To kaga tun daga nan zaka fahimci cewa wannan baiwa Allah ce da Allah ta'ala ya mata albarka.
Wata ta daban ce gaskiya, tunda har ana
Tun daga shi bayan Allah na gari masu bauta kowa yana rigegeniya waye zai riƙe ta.
akan waye zai riƙe ta.
Allah ta'ala ya ba mu labari cewa sun yi ƙuri'a ne a tsakaninsu. Malaman tafsiri suka ce abin da suka yi shine sun jefa alƙalamin su ne a cikin ruwa, cewa duk wanda alƙalamin shi ya tafi akasin inda ruwa yake tafiya to shine
Zai zama shi zai raine ta.
zai zama shi zai rene ta, ma'ana shine ya dace da wannan ƙuri'ar.
Na'am.
Haka ko aka yi, suka jefa alƙalamin su a ruwa, dukkan sauran alƙalamin su sai suka tafi tare da ruwa. Shi kuma Zakariya dama annabin Allah ne, kamar yadda ka sani annabi Zakariya annabin Allah ne, sai ainihin wato alƙalamin shi ya zama shi ya tafi akasin ruwan.
Yes. Na'am. Na'am.
Wasu kuma malaman suka ce a'a, sunaye suka rubuta a jikin alƙalamin, aka sa su a cikin wani abu, duk wanda aka ciro sunan shi ne ya bayyana to zai zama shi ne zai kafalce ta.
Eh. To shi ne.
Ala kulli hal da Allah ta'ala bai ba mu labarin yadda suka yi wurin ƙuri'a ba, amma dai Allah ya ba mu labarin cewa ta hanyar alƙalami aka yi wannan a ainihin ƙuri'ar.
An yi ƙuri'a. Na'am.
Don haka annabi Zakariya alaihi salam shine ya dace da ainihin wato a riƙe ita wannan baiwa Allah mai daraja, ya zama shine ya kafalce ta, shine ya raine ta, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari a nan ya ce
Riƙe ainihin. Wa kaffalaha Zakariya.
wa ambataha fa ambataha fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakariya.
Nabat. Wa kaffalaha Zakariya.
So don haka a taƙaice wannan labari ne Allah ta'ala ya ba mu na ainihin tasowar Sayyida Maryam daga lokacin da aka haife ta har zuwa lokacin da ainihin annabi Zakariya alaihi salam ya karɓe ta ya riƙa a ainihin renanta.
Ya karɓe ta don ya rene ta.
Ban sani ba lokacin namu da saura.
To a ina malam, lokacin damu ba zai kai ba insha Allahu, za mu tsaya a nan gurin insha Allahu.
Na'am.
Masu kallon mu sai ku tare mu insha Allahu a shiri na gaba mu ji wani falala bayan wannan falalar da ainihin Nana Maryam ta samu na kasancewarta Ainihin wacce za ta yi aiki a masallaci da kuma irin yadda ta taso cikin gida managarci. Shin wannan shine yake mai da ita ainihin abin kallo da abin lura, ko kuma akwai wasu abubuwa? Ku kasance tare da mu insha Allahu a shiri na gaba don jin abubuwan da za mu ɗau ɗiba na kwaikwaya daga wurin Nana Maryam. Kafin wannan lokacin, a madadin malam da ya bakunce mu, naku Usman Abubakar Salihu yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين. نساء هن للطهر علامة، وهن على جبين الدهر شامة، وزوجات لخير المرسلين، سلاما أمهات المؤمنين، وزوجات لخير المرسلين.